وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Sai ka ga jimina a dokar daji in ta tashi kwai gida uku take raba shi. Waye ba Allah ba zai zo da haske yi wani katon gulab ya haska duniya gaba ɗaya ko ya fita ya harkarsa? Allah sai dai a haƙura. Idan kuma ya sanya rana sarmadan ila yawmil qiyamati, man ilahun ghayru llahi yatikum bi laylin taskununa fi. Waye ba Allah ba zai zo muku da daren za ku nutsu a cikin sa? Shi ma babu. Saboda haka da ka kallo wannan ka san wahadaniya ce ta alhi, sannan kuma yi argingine inta. To wannan shine magana da mai al'akadari yake faɗa: sumar qiyamu bilastinadin, sumar qiyamu bistinadin, sumar julusu bilastinadin, sumar julusu bi gairi istinadin, sumar julusu bi istinadin. Su ne wa'annan hai'a guda huɗu a tsaye babu dogaro da wani abu. In mutum zai samu damar sallah ya haka, in ba shi da dama, in zai jingina da wani abu zai iya, in yi a zaune sallar ba ta yi ba, sai dai jingina da wani abu ya yi sallar. Sannan in a jinginan da wani abu ba zai yiwu ba, to sai a zaune ba tare da ya jingina da komai ba. In a zaunan ba zai iya ba sai ya jingina da wani abu, to sai ya jingina da shi ya yi sallar. Idan wato ba zai jingina ba sai in ko ba zai iya ba sai ya jingina, to sai ya jingina yi. Wa'annan siffa huɗu in ba ta samu ba, to kuma sai ya yi a kwance a haƙarƙarin dama. In akwai larura a haƙarƙarin dama ba zai iya ba, to sai a yi a hagu. In ba zai iya ba, to sai a yi a rigingine. In za a yi a rigingine, sai a sa kansa a bayan alƙibla, ƙafafuwansa kuma su kalli alƙibla. Yanzu kamar nan in sallar mutum zai yi, to za a kwantar da shi ne rigingine, kansa na kallon nan, ƙafafuwansa suna nan, wanda da miƙar da shi za a yi za ga alƙibla yake kallo. To haka ake yi. To sai Shehu sai ce Maliku ya faɗa haka cewa kiyaman waqu'udan wa ala junubihim, wato hali ne na masu sallah. Sai ce wa man intaqala min halatin ila ukhra, wanda ya cire daga wani hali zuwa wani, wa huwa qadirun, amma yana da ikon da zai yi, sai ya bashi ya shiga wani. Zai iya sallah tsaye bai jingina da komai ba, amma sai ya sallah a jingine. Amma jingina sai ce to sallarsa sai ya sake ta har abada. Amma jinginan shine wanda da za a zare shi zai faɗi. Amma jinginar da inda za a zare ba zai faɗi ba, to ba sai ya sake mai da sallah ba, shi ma sai an lura. Fa in lam yaqdir ala shay'in na wasalata bi qalbihi. Kaga musulunci da sauƙi yake. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, bai dora mana ba. In duk bai samu iko a wannan ba, na wasalata bi qalbi, sai ni ya salla a zuci kawai. A zuci zai salla kuma ta yi. In an yi shi kenan ta gama. Kamar azumi ne, in mutum ya tsufa ya mungiye ba abin da zai iya yi, to azumin ya saraya a kansa, cire ma babu ita, shikenan magana ta wuce. Amin. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna tunani cikin halittar samai da ƙasai, istidlalan wa atibar, domin kafa dalili akan wahadaniyar Allah, wa atibaran da kuma izina. Wa huwa min afdalil ibadati, shi tunani yana daga cikin mafificin ibada. Wato su ne ayatullahi almashahuda ake kiransu, ayoyin Allah mashahuda wanda ake gani a fili. Akwai kuma ayatullahi almaqru'a, ayoyin Ubangiji da ake karanta. Duk tunani ake nema. Ana so ka samu tunani a cikin ayatullahi almashahuda, ana so ka samu tunani a cikin ayatullahi almaqru'a, ayoyin Allah wanda ake karantawa. Duk lokacin zaka karanta Qur'ani, ka zama kana karanta shi da basira, kana da tunani, mai isa ice kaza, mai isa ice kaza, mai isa ice kaza, mai isa ice kaza. Bari ba mu misali ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi suratul Qadri, Da ya zo ya ce lailatul qadr khairun min alfi shahr, sai ce tanazzalul mala'ikatu, tanazzalu ta ɗin guda ɗaya ce, tanazzalul mala'ikatu. Da ya zo innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu, sai ce ta tanazzalu, nan kuma ya sa ta guda biyu. Me dalili? Shine lurar da ake suwa ayatul lahil maqru'a. To shi idan aikin ya zama ba shi da yawa, to sai a cire ta, saboda lailatul qadari a tsawon shekara sau ɗaya ake yi. To da aka ce tanazzalul mala'ikatu, suna sauka a dare ɗaya, sai aka cire ta ɗin saboda ƙarancin zuwan. Amma wancan wa'yanda suke yi wa muminai albishir sai ce ta tanazzalu, saboda su wannan dukkan minti ɗaya ba zai wuce ba sai an yi wannan har a tashi kiyama. Sauran wasu istiƙama suna da yawa, kullum mutuwa ake, kuma in za su mutum sai an yi. Saboda haka dan ya gaya maka a yi me ake yi ake baƙaƙautawa, shi yasa sai ta tanazzalu alaihimul mala'ika. To shine abun kulawa. Allah ya taimake mu. Amin. Rabbana yaquluna, suna cewa rabbana ma khalaqata haza batila, ya Ubangijinmu baka halicci wannan ba batilan, wato abasan kawai dan wasa ko sasakai ba manufa. Sai ce abasan bila dalili, abasan bal dalilan ala kamali qudratika wa hikimatika. Yace bari dalili ne akan kamala ta kudurarka da kuma hikimarka. Komai da ya halitta akwai wannan. Sai ce subhanak tanzihan laka anil abas, tsarki ya tabbata gare ka ga wurin yin abu ba dalili ba manufa. Saboda ka da abin da ka gani yayi to akwai hikima, sai an bincika, ba abin da yi shi a duniya ba a banza ba. Yanzu kalli giwa, kaga tako ne da ita, takwab takwab takwab. Haba shi na karin magana ce sawun giwa ya take na raƙumi. Wannan sanso ne a cikinsa, duk inda ruwa yake in ta taka sai ta ji, kwa ka kilomita nawa, kuma sai ta tafi wurin. Idan lagiretanta ya ƙare, kamar na mota mai ya ƙare, sai ta abin nan, sai ta buga. To wannan kunnuwan nata kuma da ta kaɗa su faf faf ta hau, ta yi sanyi, wannan duk zafin da ta ɗauka hitin ya wuce, ko kilomita ne sai ta je. Kaga ma Kalakato haza baɗila subhanak. Sannan kalli kaza, ka kalli tattabara. Ita ta kaza ɗanta sunansa ɗan shila, ita kuma kaza ɗanta sunansa ɗan tsako. To akwai bambanci tsakanin ɗan shila da ɗan tsako. Shi ɗan shila ba ya iya cin abinci da kansa, ɗan tsako ko yana iya ci. Saboda haka shi ɗan shila za ka ga tattabara ta ɗoro abinci ta masa ɗora, tattabari shi ma ya zo ya masa ɗora. Shi kuma ɗan tsako kowace kawai take kula da shi, zakara ba ruwansa da shi. To me a cikin nan hikima ce, shine ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti. Aikin Allah ba ɗaya zai ke gota ɗaya. Yanda sun da ya janyewa ɗan shila ikon cin abinci da kansa, sai ya kuma ƙara masa da taimakon uba, sai haɗa gwiwa da uwar da uwan su taimake shi. Shi kuma ɗan tsako da aka ba shi iko ya ci, sai janye masa taimakon uba. Da ya ba shi taimako zakara ito, da aikin Allah ya samu zoɓewa, sai zama na ɗan tsako ya fi ɗan shila wato gata. Ubangiji ba zai taɓa haka ba. To sai ake kulawa da wannan. Sannan shine wanda zai ƙaddara fahada, ya halitta kuma ya shiryar. Sai ka ga jimina a dokar daji, in ta tashi kwai gida uku take raba shi, za ta yi kwanci a ɗaya, za kuma ta binne kashi ɗaya, za kuma ta bar kashi ɗaya a fili. To in ta tashi, in ta yi ƙyanƙyasa, wa'annan 'ya'yan nata wanda ike binnan shi za ta ringa fasawa, sai su dinga zuwa suna tsotsa suna sha, suna shan, ya ƙara sake fasa wani. To.
To ba su da abin da za su iya sai wannan. To lokacin da wannan zai ƙare, to za su iya cin wani abu, amma yawo su tafi ba za su je ba. To wanda yake filin sai tafi fasa shi, shi kuma ƙwari da ƙudaje za su je sai danƙo ya kama su ko su dinga ci. Lokacin da wannan zai ƙare za su iya zo ko'ina, ba wanda yake kuma ta haka tsara ta take tafiya.